Mariya, me yasa kike damun kanki bayan kuma ta warware?
Bayan abin da ya samu Saudat, akwai abin da yake ɗaure min kai.
Kamar me?
Na lura duk ran da Saudat za su haɗu da Arfat, sai Allah ya kawo wata matsalar da ba za su haɗu ba. Wannan abin yana damun zuciyata, ko meye dalili?
Haba Mariya, kada ki sa wannan abin a cikin rayuwarki mana. Shi daman shedan fa haka yake so, daga ya samu ƙofa ya dinga sa mutum wasu wasi. Kar ki sa wannan abin a ranki ko ki dinga sai ki zama kamar kina can bashi.
To shikenan.
Saboda haka ki bar wannan tunanin, saboda in dai mutum zai dinga wannan tunanin to haka za ta iya faruwa.
Abin ne da abin tsoro.
Ba komai. Allah ya mana magani kawai.
Amin.
To, sai an jima.
Hajiya, zan
To, sai an jima.
Sai an jima. Salamu alaikum. Ina gajiya. Lafiya lau wallahi.
Barka da
Eh, salamu alaikum. Ina gajiya. Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah.
Madalla. Haka ci yalo?
Ah, no, bismillah, bismillah. Madalla.
To, na gode.
To Allah ya ba da sana gode, sai an jima. Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Su waye waɗannan kuma da suka fita?
Jami'an tsaro ne.
Jami'an tsaro kuma? Menene ya haɗa ku kuma da jami'an tsaro?
Sukan zo su yi tambayoyi akan wani abu da ya faru.
Amma kuma baki taɓa faɗa min ba?
Tun maganar ne ba su zo ba, shi yasa ban gaya maka ba. Kuma na ga abin ma bai shafe ka ba.
Abin da ya shafe ki, ya shafe ni. Kuma ina jiya miki wannan magana. Saboda idan mutumin da ya san ya aikata wani abu ya san cewa kin yi shi, har ya san cewa ana neman taimako daga gare ki, to ke ma zai fara faranta rayuwarki.
Haka mahaifiyata ta gaya min. Amma ni ina so in tona shi ne saboda zaluncin da ya yi.
Ba shi da imani.
Haka ne. Amma ina ji miki irin wannan lamarin. Amma dai ki taka tsantsan. Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Maidi. Kin san me?
Wai kuya jikin Saudat?
Saudat ta ji sauƙi sosai.
Gaskiya na tausaya mata. Sai na ji gaba ɗaya zuciyata ta tsinke da irin halin da take ciki.
Ni kuma na lakanci duk sanda aka ce za ku haɗu da Saudat, sai wani abu ya kawo cikas, ko baka fuskanci hakan ba?
To ki a tunaninki me yake faruwa da har ake samun wannan saɓanin?
Tsayawa na ɗayan yi dogon tunani sai na gane hakan.
Allah ne kawai bai yi za ta ganni ba. Amma insha Allah ni ma zan yi ƙoƙari kamar yadda na ganta, ni ma zan samu lokaci in je ta ganni.
Ɗazu na ji wani ya kira ka da Nazir kuma ka amsa, ko ka mai kama da wani ne?
A'a, ai Nazir shine ainihin sunana.
To kuma me yasa ake ce maka Arfat?
Saboda an haife ni ranar Arfa ne.
To Allah ya ba mu ya taku.
Ya ba mu tunda ya yi mu a musulmai.
Amma ai ba a rana aka haife ni ba.
Duk da haka, hakan ya fiye miki komai ma.
My dear, bara na je na dawo yanzu yanzun nan minti kaɗan ko?
A'a, mu je tare dai ni ma na raka ka.
A'a. So minute yanzu zan dawo minti kaɗan fa. Yanzu nan zan dawo.
Hello? Don Allah ku yi hanzari ku zo ku cece ni. Wallahi wannan wanda ya kashe yarinyar nan ne, shine ni ma yanzu ya biyo ni zai kashe ni.
Saudat!
Wannan ne wanda ya kashe matar nan. Shine yanzu ya biyo ni ta nan, ni ma yana so ya kashe ni.
Yana ina to? Kai, wane ne kai? Ni ne wanda zan aure ta. Kuma sauran kwana 2 a ɗaura mana aure.
Ke abin da ya faɗa haka ne?
Haka ne.
To amma ya za ka kawo ta nan gurin ka tafi ka bar ta bayan ka san abin da yake bibiyan ta?
Ba tafiya ne na batta ba. A cikin mota na batta. Kuma da na dawo, na zo na duba motar na ga ban ganta a ciki ba.
Ka gani kan don Allah ka maida ni gida, bana buƙatar na ƙara gani na a nan wajen. Ka taimake ni.
Ku fesin juna.
Kin ga abin da nake gaya miki kenan ko? Abin da nake guje miki kenan. In ba don kwananki yana gaba ba, ai da yanzu ya kashe ki. Da me gari yawa ya kenan kuma.
Hajiya, kada ki ga laifina. Wallahi ni ba ni na kai kaina wajen ba.
To bari ki ji. Daga yau sai yau ba za ki ƙara fita waje ba. Yauwa, gwanda ki zauna a cikin gida. Tunda auren ki kwana nawa ya rage? Ana yin bikin ki aka gama shi kenan, magana ta ƙare.
Insha Allahu babu abin da zai faru. Hafiz ma ya ce zai bani jami'an tsaro wanda za su dinga bina suna kula da lafiyata.
Ai tun farko abin da ya kamata hukumar tsaro su yi kenan. Ba su yi ba sai yanzu. To shi kenan, Allah ya rufa asiri.
Saudat, daga lokacin da Hafiz ya barki a cikin mota har zuwa lokacin da mutumin nan ya biyo ki zai kai kamar minti nawa?
Gaskiya a lokacin amma dai bai kai minti.
To ya aka ya kika fita daga mota shi ko mutum bai ritsa ki ba? How?
Hafiz ya bar ni a mota, ni kuma na fito ina duba shuke-shuken wurin saboda sun ban sha'awa. A wannan lokacin ne na ga wannan mutumin yana sanda zai yiwo kaina, shine ni kuma na gudu.
To babu shakka wannan mutumin yana bibiyar ki, kuma ya san lallai ya san abin da ya faru. Don haka ina ganin mai gida abin da ya kamata mu yi, ya kamata hukuma ta ɗauki matakin gaggawa akan Kare lafiyarta.
Ai da muke da mu kama mutumin nan saboda yana binta, kuma hukuma ba za ta bar shi ba in Allah ya da. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki da sauran 'yan uwanku, kwantar da hankalinku. Ko aure kika yi, hukuma tana tare da ke, za ta baki tsaro da kula yadda ya kamata. Muna tare da ke a koda yaushe. Ina fatan babu damuwa.
Na gode da irin ƙoƙarin da kuke yi a kaina. Saka da alheri.
Mai gida? Ban tambayi mutuniyar ba ko tana shan agwaluma ko in baki alawa.
Ka ba ta wai?
Na gode.
To, ba matsala.
Allah?
A wannan lokacin ni zaka ba na alewar.
A'a.
Ka bani.
Mutuniyar tana nan.
To. Mun gode.
Ban yi maki kyauta ba.
Godiya nake.
Hello, ina zuwa, kuna yin kwata? To zan zo, ba matsala.
Saudat, Arfat ya ce in miki jaje kafin ya zo.
Na'am. To ki ce mishi na gode.
Yau dai na yi alkawarin sai na karya saɓanin da yake tsakaninku da Arfat.
Ke dai ba ki rabo da shirme. Me abin saɓani a ciki? Allah ne bai yi za mu haɗu ba, duk ranar da Allah ya yi wallahi za mu ga juna.
Amma abin nan akwai ban tsoro a cikinsa. Tun daga lokacin da aka ce abin nan ya faru, har yanzu ban samu nutsuwa ba. Akwai lokacin da na zo wucewa daga wani mutum, gaba ɗaya sai na ji na tsorata da shi.
Na yi alkawarin dai sai na karya saɓaninku, saboda ai Arfat ya san ki, ke ce baki san shi ba. Bari ma ki ga in nuna miki hoton Arfat. Kin ga Arfat.
Lafiya?
Wannan ne Arfat ɗin, shine saurayin ki daman da kike so?
Shi ne, kin san shi ne?
Dakata, me ya faru?
Wannan shine ya kashe wannan yarinyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma shine yake bibiyar rayuwata.